A Najeriya, dakarun haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai a Arewa maso gabashin Najeriya sun hallaka mayaƙan Boko Haram da na ISWAP 17 a wani sumame da suka kai a jihohin Borno da Adamawa. Daraktan yaɗa labaran rundunar soji, Kaftin Reuben ya ce 'yan bindigar na gudanar da ayyukan nasu ne a ƙananan hukumomin Bama, Konduga, Gwoza, Magumeri da Biu na jihar Borno da kuma Michika da ke Adamawa. Reuben ya ƙara da cewa dakarun sojin sun gano wasu ababen fashewa 14 da 'yan bindigar suka dasa a wurare da dama a ayyukan da suka gudanar tsakanin 23 ga watan Yuli zuwa 2 ga watan Agusta 2025. Hakan ne ya sa dakarun suka samu nasarar hallaka 'yan bindigar tare da ƙwato makamai da dama da sauran kayayyakin da suke amfani da su a arewa maso gabashin ƙasar. A baya-bayan nan dakarun sojan Najeriya na samun nasara kan 'yan bindigar da ke ci gaba da addabar sassan ƙasar, musamman a arewaci. Kodayake har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da faɗaɗa hare-harensu a jihohin Zamfara da Katsina, yayin da jihar Borno ke ci gaba da fuskantar matsalar hare-haren mayaƙan Boko Haram. Matsalar tsaro da ake fuskanta na haifar da ƙarancin abinci da rashin muhalli ga dubun-dubatar mutane, saboda yadda ake hana fararen hula damar zuwa gonakinsu domin noma abincin da za su ci, inda wasu wurare ma 'yan bindigar kan sanya wa mutane harajin shiga gonaki.